Duk wanda ya ji labarin Mai Tatsine ya san bala'in da aka yi a Kano. Wato mutane ne 'yan ta'adda da ba sa son zaman lafiya. Kusan fitinan Mai Tatsine ba zai gaza irin wadda Boko Haram ta yi ba. Kun lura? To wato organization ce ta 'yan ta'adda. Shi kan shi Mai Tatsine ma an ce ba dan Najeriya ba ne, mutum ne daga Kamaru ya zo ko ya zo. Kafin wannan mutum Mai Tatsine babu wata aƙida a Najeriya mai suna Kur'ani zalla ko kuma 'yan Kalakato, ba su. Asali dama ƙasar nan ya gini ne akan Kur'ani da Sunna tun wanzuwan su Dan Fodiyo. Haka baƙi ne a Najeriya. To alhamdulillah, manufarsu dama tun tunanan dama social media ce take ƙoƙarin ta da ɗaukaka su, amma a Najeriya su ne minority ma da ba a san da su ba. Kuma dama sun fi ribatan irin 'yan ƙauye haka. Amma duk mutumin da ya waye na yake da wani da'awar wani Kur'ani zalla, wani ƙato ko ya zo yana mai jawabi ya ce ka bar ta annabi ka ɗauki tashi. Ka kalli fuskan su, ko gemu ba su ajewa. Kaga annabi yayi gaskiya ya ce khaliful yahud, ku saba wa Yahuda, ku aje gemu kowa ku rage gashin baki. Ka kenan duk wanda yake wato kenan ya nuna rashin barin gemunsu ya nuna su Yahudawa ne, ta tabbata. To kwanan nan duk mun zo mun yi program akan abubuwa akan su, kuma wasu sun zo sun kikkira mun tattauna, kuma ba wanda ya sha lafiya, dukkaninsu ba wanda yake da hujjar da zai iya kare kansa ya ce mu bar Bukhari, Muslim, Musnad, mu kama shi jawabinsa, shi zai mana jawabin Qur'ani, shi Bukhari karya ne amma shi maganarsa gaskiya ne. To yanzu kai waye yanzu za mu yadda maganar gaskiya ne? Ai kaga ba zai yiwu ba. So idan har Qur'ani dama manufar kamar yadda muka sha faɗa muku, ba wai manufar ba ne a haɗa ka da Alƙur'ani, so ake a rushe Qur'anin, amma an san ba za ta rusu ba sai a rushe hadisi. Saboda dama asali hadisi shi ya ruwaitowa Qur'ani, amma ga mai hankali fa. Shi yasa ɗaya daga cikinsu da ya zo yana jawabi da nake tambayar sa ya kamun dalilin da ya nuna cewa Qur'anin nan daga hannun annabi yake. Cikinsu waye haɗu da annabi ya bashi Qur'ani? Akwai haka aka wayi gari Allah ya gadar da ita a hannun mutane na ƙwarai. Na ce to su ba a san su ba na karan ko? Wai gani daga cikinsu. Na ce kai ɗin ko? Na ce to wahayinta aka maka? Ma'aukata ne fa. Ya ce ai annabi da ya rasu. Na ce to kama ayan da ya ce annabi ya rasu. Kama aya. Duk Qur'ani ba aya da ta nuna annabi ya rasu. Da haka ni a da'awa na ma a irin da'awarsu ba mu yadda annabi ya rasu ba. Ah, ba Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun ba? Nace fasara ayan. Allah ya ce annabi zai mutu kaji, to zai mutu kaji. Zai mutu amma bai mutu ba. Wajaje huɗu ne ina ji ko uku da Allah ya magana mutuwan annabi amma bai magana ya mutu ba. Da ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimun. Zaka mutu su ma za su mutu. Masu maka fatan mutuwa za su mutu, kai ma za ka mutu. Waje na biyu, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mita fahumul khalidun. Ba mu taɓa sa wata rai dawama ba, sannan in kai ka mutu su za su dawama ne? Kaga in ka mutu, ya mutu? Bai mutu ba. Waje na uku, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila in qalabtum bi ala aqabikum. Annabi ya ce idan annabi ya mutu ko an kashe shi sai ku bar addini, kaga bai mutu ba. To yanzu muna neman aya sarihi da ya nuna annabi ya rasu, babu. Wasu ya gan shi fa ya taka daga nan har ya tafi Madina, wai ya je ziyarar kabarin annabi. Wai ya ce muka to kabarin annabi ne yake? Ina ayan da ta faɗa haka? Ba aya da ta ce kabarin annabi na Madina, wai faɗa? Wai in yaje kuma in yaje hajji kawai zai mu gan shi ya kama hanya wai ya tafi, mun zo ziyarar manzo Allah. Wai ya faɗa maka? Ko in iskan gari ne fa. Ku zo kawai ku dinga ƙaryata bayan Allah, kuna zagin su, kuna tsine musu, mutanen da suka cincida addinin nan suka kawo shi gare mu, ko kuma ba ku da abin zagi sai kuma kuna so mu ƙyale ku zauna lafiya ku yada a gidanku. Yanzu ya zo yana kira yan dariƙa, wallahi yan dariƙa yan uwanmu ne. Wai Malam Janaidu na Bauchi na matashin nan na Bauchi da ya martani a kansa, martani ya daga baya na nazari na gane me yasa martani ya musu zafi. Wai ashe martani ya musu zafi ne saboda mafi yawancin mabiyansu suna samun shi ne a cikin yan dariƙu, da haka masu bin su da yawa yan dariƙu ne. Da haka yanzu idan yan dariƙu, malaman dariƙa sun fara sukan su kenan, za su rasa wa? Za su rasa inda suke samun mabiya.
Shine dalilin kawai, ba na abu ne. Yasa ya ce wai zumuncin da ke tsakaninmu da 'yan dariƙa ba ma so a rusa shi. To wace zumunci ne bayan ka karyata annabinsu? Akwai zumuncin da ya kai ka karyata manzo Allah? Ka ce mana wai kuma ba annabi kake karyata, Bukhari kake karyatawa. To wa ya kama Qur'ana? Kaga jahilci kala kala. Haka fa na ga wani duk abin da fada za su ka sai kaga dalili ne rushe Qur'ani. Haka na ga wani yanzu ya za a yi mu zo mu ce yanzu hadisan da zai zo ya ce annabi ya auri yarinya tana shekara 6 bata balaga ba fa, ba ma sa kawo batun magana ya tare da ita shekara 9, kawai shekara 6 suke kawowa. To kaga yanzu wannan magana ya rusa Qur'ani ne, domin yanzu shi Qur'ani ma ya nuna ma ana iya auren mace ma bata kai bata balaga ba. A to ka koma cikin suratul talaq mana. Allah ya ce wa ula menene? Wa ulatul ahmali ajalahunna wallahi ya isna min al-mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathata ashhurin wallahi lam yahid. Me wallahi lam yahid? Allah ya ce wato ainihin wa'inda suke haila a cikin mata idan an sake su, an fahimta? To iddansu wato salasata ashhurin, wata nawa? Wata 3 ba? To sai ce wallahi lam yahid, da matan da ba sa haila. Duk macen da ba ta haila ya nuna wace ce ita? Tsohuwa kowa ko yarinyar da bata fara haila ba. To yanzu ya nuna ana auren mace bata fara haila, bata balaga ba, ko bai nuna ba? To ka gani kenan Qur'ani zaka rusa. Qur'ani zaka rusa tunda ya ce wallahi lam yahid, da wayanda ba sa haila. To ga ya mana suwaye ba sa haila? Wacce bata balaga ba ita ce ba ta haila, ita ce asaliya, su ne masu kafi shahara. Daidai da ka samu wacce saboda tsufa ko ta daina haila. A wannan wanda bata, in ka ce a ana nufin wacce ta tsufa, to kawo aya nan kawai. Wallahi ya ce lam yahidni, kaga ya nuna cewa macen da bata balaga ba yana, to zai yi kuma ta yi idda bata yi aure ba? Kun lura? Zai yi ta idda bata yi aure ba? To sai yasa ya ce wallahi lam yahid. Sai kuma ya sake ka idda mai ciki, ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna me an yada'ana me hamlahunna. Macen da take da ciki ita kuma iddanta shine ta ajewa, ta saukewa, ta haife cikin. To dan Allah yanzu wanda ya kare ta wancan saboda annabi ya aure Aisha shekara 6, ya tare da ita a shekara 9, ya ce cin mutuncin annabi ne. To kenan in Kirista ko ba Yahudi ya kama aya nan, dole fa a rushe ayan nan, wala dole a rushe ta. To wala muna gaya musu tun wuri, ina kira zuwa ga matasa. Na farko, ku daina sauraron mutanen nan. Idan ka san baka da ilimi, ka daina sauraron su, domin annabi ya ce wa inna fil bayani la sihirun. Ai a cikin zance ma akwai sihiri, da haka mutum yana iya cinka da baki ya kuma ya wawantar da hankalinka. Idan kuma ka je ka saurare su, ka ji abin da hankalinka bai kama ba, to yi ƙoƙari ka samu malaman sunna su ma jawabin abin da suke kawo. Shine kawai. Da dama mukan samu irin wannan, sai ga mutum ya ce wallahi ni fa na fara gane mutanen nan kamar suna kan gaskiya. Ba dole ka gane tunda kai wawa ne, tunda kai wawa ne baka karatu ba. A'a, kai baka je kai tambaya ba. Allah ya ce fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. In irin wannan ne, kiristoci suna da dubunnan tambayoyi da tuhuma kan Qur'ani ba gaskiya ba ne. In irin wannan ne, za mu kama ayoyin da suke tuhumar cewa Qur'anin nan ba na Allah ba ne saboda aya kaza ta yi karo da aya kaza, amma in ta zo hannun ƙwararrun za a gane ba karo ta yi ba, ko ba haka ba? To shi ma hadisin ma haka, shi ma hadisin haka. Idan wa'annan duk da suke da'awar shi yanzu masu suka da yake wannan maganar, ya gaya maka gaban waye karatun Bukhari, ya faɗa waye koyi da shi Bukhari, gaban waye koyi Muslim da har ya gane ba daidai ba ne, waye ya bashi ijazan Muslim da ya gane ba daidai ba ne, gaban waye karatun ulumul hadis da ya gane cewa ƙarya ne aka wa manzo Allah. Kawai sai ka zo ka zauna daidai ɗaya, kai ka ce ƙarya ne, kawai maganan ƙarya ne, kai kuma kana naka jawabin, shi annabi kai ya nashi. To wala wannan sharrin wallahi zai kare akan ku, muna nan da ku. Wannan jana'izar, ka gane, mun ɗauko jana'izar tsinannu ne. Yawwa, jana'izar tsinannu ake yi. Haka yadda muka taso ina wallahi sai mun murkushe su da izinin Allah. Haka Allah muke roƙo tsare mana imanin mu, ya mana sabati, matasa a tashi ai karatu. Wallahi abin da mu muke gani kuna ganin kamar wasa, wayannan mutanen suna nan suna ta tunani da za su ribaci tunanin wawayen mu ne. Allah ta'ala ya shiryar da masu shiryuwa a cikin su, wanda ba za su gane ba suke ƙoƙarin sai sun hallaka bayan Allah. Allah ka mana maganin su.